A ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukin sarki da ke cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Allah ya ce ya ku ɗaukar imani, idan kuka tashi za ku yi sallah, Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku. Da haka sai malaman Indiyan cikin fatawar Hindiya suka ce ghaslul wajhi, abin da ake ce wanke fuska, suka ce shine isalatul ma, ka zuba ruwa a fuskarka. Lokacin da ka zuba ruwa a fuskarka, zuba ruwan ya mamaye dukkan fuskarka, babu wani abu da ka bai da lam'a a fuskarka, a fiqihun Hanafiya ka wanke fuska, ka yi ghaslul wajhi. An gane? A Imam Tahawi a cikin sharh Mushkil al-Asar ya ce ghaslul wajhi, abin da ake ce wanke fuska, huwa an tasila al-ma, shine ka kwarara ruwa. Yace kuma wa huwa shartun fil wudu'i, sharadi ne dolen dole idan dai zaka yi alwala wajibinka ne, farilla ne sai ka wanke fuska. Fi zahiri riwayat, ya ce wannan shine zuwa zahiri riwayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dole sai an samu wankewar fuska, wannan dole ne. Abin da ake nufi da yake nufi shine wankewa da sunan wankewa, saɓanin abin da ake wa kai na shafa. Yace fala yajuzu wudu'u ma lam yataqatar al-ma, alwalaka ba ta taɓa inganta matuƙar ba a samu saukar ruwa daga fuskar ka ya ɗiga a ƙasa ba, baka wanke fuska ba. Dole dole ko da ruwa ya man fuskar ka, ya ce ana so a samu cikar tabbatuwar wankewa shine zama har an samu ruwa ya ɗiga a fuskar ka. In bai ɗiga ba, ruwan ya ƙare a iya fuskar ka, to shafa kai ba wankewa ba. Abi Yusuf yake cewa in taqatara laysa bi shartin, ya ce idan har ruwan ya ɗiga, ya ce haka ake so, amma ba sharɗi ba ne shi kuma, shi ma malamin Hanafiya ne. Yace fa fi mas'alati thalji idza tawadda'a bihi, ya ce yanzu a mas'alar da ake magana akan halaccin yin alwala da kankara, in yanzu ɗauki kankara sai na goga kankara a fuskata, na goga, na goga, na goga, ruwan kankaran nan gaba ɗaya ma mai fuskata, kaga ai a fuskata gaba ɗaya babu lam'a, ko ina ruwa ya taɓa ba, ya ce to alwalarka ta yi. To amma sauran malaman Hanafiya suna ganin ba su yadda ba, suka ce za ta wadda'a bihi in qatala qataya fasa'ida yajuzu ijma'an. Basu yadda ba, suka ce dole dole ko da ka yi alwala da kankara, ka ɗauki kankara ka goga a fuskarka, ba su yadda da sunan wanke fuska ya tabbata ba har sai an samu ɗigar ruwa ɗaya ɗiga daga fuskarka, ruwa ɗiga ɗiga ko ɗiga biyu zuwa sama, sannan ake cewa wanke fuska ya tabbata a wajenka. Amma idan ruwa a samu ɗiga ɗaya biyu zuwa sama ba, to wanke fuska bai yi ba, shafa kai. Kuma Allah ba ci ayi shafa ba, ci ayi farsilu wanke. To idan har ya zamanto an samu saɓanin haka, wanke fuska bai yi ba, shine ikhtiyar na Imam Abu Hanifa da kuma Muhammad.